Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwana, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan sabon bidiyo. Bidiyon mu na yau bidiyo ne da zai bayanin yadda za mu ƙara tsayin status namu daga minti 1, minti 2, minti 10, awa 1 har zuwa yadda tsayin bidiyon ka yake. Sai ku biyo mu a cikin shirin daga farko har ƙarshe. Da fari za ku buƙaci ku sauke wannan application mai suna Video Splitter for WhatsApp. Kamar yadda kuke gani, gashi nan, wannan shine icon na application. Za ku je Play Store ku sauke wannan application. So bari ma mu shiga Play Store mai gaba ɗaya mu sauke wannan application. Kamar yadda kuke gani, gashi nan, sunan application ɗin Video Splitter for WhatsApp. So in kun zo sai ku sauke shi kamar haka, sannan ku tabbatar da cewa wannan shine icon na wannan application ɗin, saboda akwai waɗannan application ɗin suna da yawa sosai. Video Splitter for WhatsApp ɗin suna da yawa sosai sosai sosai. Ku tabbatar da cewa wannan shine icon na application ɗin, kada su ba ku wani daban. Bayan kun riga kun yi downloading nashi, sai ku sauke shi. Masu iPhone za su iya zuwa App Store su yi downloading na wannan application ɗin. So bayan kun sauke wannan application ɗin, ga waje a nan gurin inda aka rubuta "select video". So za ku zo ku taɓa wannan waje ɗin kamar haka. So kamar yadda kuke gani ma, tun daga nan kun ga ga wani waje a nan gurin a rubuta "video splitter". Wannan waje kamar haka a rubuta "video splitter". Na yi splitting na video guda tara kuma na ɗaura su a status, kuma ba tare da na gaba ya yi baya ba, na baya ya yi gaba ba. So kamar yadda kuke gani, sun kawo ku waje kamar nan, za su kawo ku cikin gallery ku ne. Ni da yake photos ne a wayana, zan zo in zaɓa bidiyon da nake so na yi splitting nashi. So kamar yadda kuke gani, bari in zo ta ɓangaren screen record ɗin nan. Bayan na zo ta ɓangaren screen recorder, sai in zo in zaɓi wannan bidiyo ɗin kamar haka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ‘yan uwa.
Bayan na zaɓi bidiyon, zan danna start splitting, na danna complete. Sai yanzu ga wani waje da suka rubuta "split video". To zai fara processing, sai in danna shi. So kamar yadda kuke gani, application ɗin ma ban kunna data ba. Ina tunanin application ɗin offline ne, saboda yawancin idan ina aiki da shi ban cika kunna data ba, kuma yana biya min buƙata na yadda nake so. Inda dai nake kunna data, sai na gama splitting na video, na je zan ɗaura shi a status ɗina. So a nan ne nake kunna data. Wannan kuma dama dole ne, haka status yake, dole sai an kunna data. Amma application ɗin ina tunanin ba a amfani da data application ɗin. So kamar yadda kuke gani, gashi nan ya ce min ya gama splitting, ya kawo ni WhatsApp direct. So kamar yadda kuke gani, misali ina so na ɗaura bidiyo ɗin, bidiyon yanzu kenan. Misali ina so na sa shi a status ɗina, zan zo in danna status ɗina, ga alaman tick a nan wajen. So zan zo in danna shi, zai kai ni directly inda zan je, zai kai ni directly cikin status ɗina na yi updating na wannan bidiyo ɗin. So kamar yadda kuke gani, gashi nan. So ni na ma manta ma ban kunna data, na manta ma ban kunna data ba. Ko da yake ba buƙatan kunna data, so tunda ba ɗaura bidiyon ba zan yi, just ina nuna mana yadda abun yake ne. In za ku lura a nan ƙasa, kamar yadda kuke gani, gashi nan a nan ƙasa inda kuke gani, gashi nan bidiyo ɗin ya jejjera mana yadda duk mai kallo zai fahimci abun da muka ɗaura a status namu. Amma in mu za mu je mu ɗaura wannan status ɗin da kanmu, za ku ga cewa na farko mun ɗaura shi daidai, na biyu, na uku kuma sai ku ga shine na huɗu, na biyar kuma shine na huɗu, na shida kuma shine na uku. Sai ku ga abun ɗin ya zo mana wani iri haka wanda ba za mu fahimce shi ba. To amma in ka yi amfani da wannan process ɗin, ka je ka sauke wannan application ɗin, ka bi procedure da muka bi, duk tsawon bidiyon ka za ka ga ka yi splitting nashi. Saboda akwai wani bidiyon da na yi a channel ɗina, wanda bidiyon nan ya kai aƙalla wajen awa 1 da minti 5. Sannan na yi splitting nashi, na ɗaura shi a status ɗina, kuma kowa ya kalli bidiyon, kuma an fahimci abun da bidiyon yake nufi. So sannan kuma akwai wani bidiyon da ma na yi akan WhatsApp, duk da shi ma ya kai wajen minti 20 zuwa 22.
Kuma shi ma mutane sun fahimci abun da nake nufi. So kasancewar ni bana son na ɗaura wannan bidiyon a status ɗina, so zan bar shi, zan sai da bidiyon a haka. So idan yau ne farkon ziyartar ku channel ta Ɗahal Kurush Tech TV, kada ku manta ku yi mana subscribing, ku danna ƙararrawa, ku zaɓi all. In kun kasance kuna bibiyan mu a wannan channel ɗin, da Allah sai ku mana liking na bidiyon, ku yi sharing na bidiyon. Sannan zan ajiye mana link na wannan application ɗin a description. Zan ajiye mana link na shi don mutane su samu su je su yi downloading na shi. Za ku iya zuwa Play Store ma ku sauke shi, amma zan ajiye ga waɗanda suke ganin bidiyon a YouTube. Zan ajiye muku link na bidiyon a description, sai ku samu ku je ku kalla bidiyon. So wassalamu, mu haɗu da ku a bidiyo na gaba.